Da kuke waɗanda ya yanka ma albashi.
Jawabin godiya karamci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, wa ba'du. Masu girma manyan bakinmu da suka kawo mana ziyara a wannan ma'aikata ta lamuran addini, masu girma ma'aikata na wannan ma'aikata, daraktoci da mataimakansu, 'yan uwa 'yan jarida da muke tare da su a nan duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan ma'aikatan lamuran addini ta jihar Zamfara da kuma gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara, bisa ga jagorancin mai girma gwamnan jiha Alhaji Dr. Bello Muhammadu Matawalle Maradun, Shatiman daular Usmaniya, birnin ƙasar Hausa, kuma Shatiman Mafara, ina godiya ta musamman to dan madamin Mafara, ina godiya ta musamman zuwa ga jagororin wannan kamfani na wannan majalla mai albarka da suka yi ƙoƙari, suka yi nazari, suka yi bincike, har Allah ya kaɗa musu sunana, suka ga dacewa suka karrama ni da wannan karramawa. Wannan karramawa ba ni ɗaya ta shafa ba, ta shafi jihar Zamfara, ta shafi gwamnatin jihar Zamfara, ta shafi al'ummar jihar Zamfara, ta shafi jagoranci da shugabanci na mai girma gwamna Alhaji Dr. Bello Matawalle Maradun, wanda sanadin Allah ya ba shi jagorancin wannan jiha a matsayin gwamna, cikin yarda Allah ya jawo ni ya naɗa ni kwamishina mai kula da wannan ma'aikata ta lamuran addini, wanda har aka ga ayyukan da muke yi na addini kala-kala, iri-iri, har aka samu aka ga cewa ya dace a kawo wannan karramawa. Don haka karramawa ta shahi kowa, kuma ta shahi al'umma, ta shahi addinin musulunci da musulmi, amma ta yi shahuwar mai girma gwamna, wanda ɗaya daga cikin ma'aikata ne ya samu wannan daraja. Ƙarin kadari ne ga darajar mai girma gwamna da darajar gwamnatin mu ta jihar Zamfara. Don haka a madadin mai girma gwamna da gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara da ma'aikatan lamuran addini da ɗaukacin ma'aikata na gaba ɗayansu duka, da duk masu ba mu gudunmuwa wajen yaɗa ayyukan alkhairi ga tallata al'amuran addini kowace kafa na kafafen watsa labarai da gidaje na jaridu da nau'o'insu gaba ɗaya, tun daga NUJ da correspondence da Retawu da duk kafahe gidan talabijin da rediyo da social media, wanda da duk Allah ya samu kai wani abu na addini ko wani ɓangare ana ɗauka ana watsa ma al'umma, to duk sun taimaka ga kai saƙonnin da muke saki zuwa ga al'umma. Duka wannan karama duk ta shahe mu gaba ɗai. Don haka a madadin kowa da kowa muna godiya ta musamman da ba ta da adadi, kuma muna yin addu'a bisa ga wannan mutuntawa da an kai muna, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma yadda kuka zo lahiya, muna addu'a Allah ya mayar da ku lahiya. Sannan muna roƙo ga Allah ya sa abin da ake tunani gare mu na alkhairi ya tabbata har wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan ina amfani da wannan dama in kira ga al'umma, yau muna cikin azumin Ashura na 10 ga watan Almuharram. Mu yi amfani da wannan dama mu yawaita addu'o'i da roƙon Allah da tuba, istighfari, ayyukan alkhairi. Ubangiji ta'ala ya tausaya mana, ya kawo mana zama lahiya a wannan jiha ta Zamfara. Allah ya kawo mana zama lahiya a wannan yanki namu na arewa.
Allah ya kawo mana zama lahiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Waɗannan miyagun ɗabi'u na kashe-kashe, zubar da jinainai, garkuwa da al'umma, ƙwace kuɗin fansa, hirgita al'umma daga noma, kasuwanci, tafe-tafe, Allah ya kawar da waɗannan miyagun ɗabi'u, ya kawo mana aminci da wamamme a wannan ƙasa Najeriya. Da waɗannan taƙaitattun bayanai, muna ƙara addu'a da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaukaka wannan kamfani da jagororin wannan kamfani da ɗaukacin ma'aikatan wannan kamfani, ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku kadari, ya ƙara muku ƙoƙari a wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Da mu da ku duka Allah ya haɗa mu a wajen samun shiga gidan aljanna domin ayyuka alkhairi da muke yi gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Jawabin godiya kenan wanda aka karrama yayi kuma kwamishinan lamarin addini na jihar Zamfara, Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe, a madadin gwamnatin jihar Zamfara, ma'aikatan lamarin addini da shi kansa da iyalansa da kuma ma'aikatan wannan ma'aikata akan wannan karamci da aka yi mana. Abu na ƙarshe shine rufe wannan zama namu da addu'a. Za mu gayyaci Malam Umar Hassan domin ya rufe mana wannan taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan shugaba namu mai girma kwamishina da aka karrama da dalilin cewa yana ƙoƙarin yin adalci wajen yin addu'a ga duk wanda ya cancanta, yana adalci wajen isar da saƙon Allah da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma kawo ci gaba a cikin al'umma, musamman ɓangaren zaman lafiya da abin da ya shahi tsaro. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan yabo ya bi shi tun daga nan duniya har lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fi mu yabawa. In muka kalli wannan, a ce an yi tattaki tun daga gabacin arewacin ƙasar nan da kuma sassa daban-daban, aka zo aka yi bincike, aka zaƙulo, aka ga ya cancanta. Wannan ya nuna cewa kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya ce, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Idan kana aikin ka dan Allah, Allah zai yaba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yaba, sauran mumine a duk inda suke za su yabe ka, domin Allah ne zai haskaka su gane cewa lalle kai ɗin na Allah ne. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki, yadda kuka zo lafiya mai da ku lafiya. Allah maɗaukin sarki ya daɗa mana kariya daga gare shi. Wannan ma'aikata ta lamuran addini, Allah ya ƙara ba ta kariya, ya ƙara ɗaga darajarta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki wannan damana ya ba mu albarka a cikinta. Al'amuran rashin tsaro da muke fama da su a nan jiha da arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya, Allah ka yaye mana. Rabbana la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan na Fulani bainan.
Kwamishina ya ba da damar gayyata. Akwai bakin da aka yi wanda suka zo domin karrama shi mai girma kwamishina a ƙarƙashin wata magazine ko mujalla mai suna Asfiya Unity Magazine Kaduna ko? Yawwa, to muna yi muku barka da zuwa jihar Zamfara kuma wannan ma'aikata mai albarka ta lamuran addini ta jihar Zamfara. Kuma muna farawa da gode muku akan karamcin da kuka yi ma shi mai gidanmu na tasowa daga waje mai nisa domin zuwa don ku yi complimenting effort da yake making. To muna muku godiya ta musamman, duk da kasancewar ba mu san abin da ya zo da ku ba, amma dai wanda duk ya tako ya shigo mota daga waje mai nisa ya zo da ma himma da niyya ta cewa zai karrama ka, To ko da gaisuwa ne ya kamata ka gode mishi. To muna muku barka da zuwa, kuma za mu kira ɗaya daga cikinku domin ya gaya wa su shugabannin ita wannan ma'aikata ta lamuran addini makasudin halartar wannan ofis. Muna neman izini daga mai girma kwamishina domin gayyato ɗaya daga cikin wayannan baƙi, wanda kuma shine chief assistant editor na ita wannan magazine, Alhaji Sadiq Usman.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Sadiq Usman. Ni ne chief editor na wannan kamfani na mai suna Aspia Unity Magazine, wanda take da rijista na ƙasa national. Muna da rassa a wurare da dama, Abuja, Kaduna da nan Sokoto. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma kwamishina Alhaji Tukur Sani Jangebe da sauran makarrabanku, assalamu alaikum. Dalilinmu zuwa ga mai girma kwamishina, dalilin wannan award da na karramawa da mu zo mishi da shi shine dalilai kamar haka. Yana bayar da gudunmawa wajen yi wa addini hidima da ɗaukaka kalmar Allah, da bayar da gudunmawa wajen kawo ci gaba ga sha'anin addini, da bayar da gudunmawa da shawarwari wajen samar da zaman lafiya, da samar da tallafi ga marayu da gajiyayyu fi sabilillahi, bayar da gudunmawa wajen ɗaukaka nauyin wa'azi a gidajen talabijin da rediyo, bayar da gudunmawa wajen tabbatar da adalci ga al'umma, da jajircewa da faɗakarwa wajen ganin an samar da al'umma na gari. Waɗannan dalilan shine kamfaninmu mai albarka Aspia Unity Magazine ta yi nazari bisa cancanta da jajircewa bisa ayyukan alkhairi ba dare ba rana wajen ɗaukaka kalmar Allah. Shi yasa kamfaninmu ta yi yunƙurin da yin nazari daga ta karrama shi kwamishina Malam Tukur Sani Jangebe. Wannan su ne dalilai a taƙaice. Assalamu alaikum.
Kamar yadda aka ji, an ji dalilan halartowar wayannan baƙi da kuma abun da suka gani na ƙoƙarin da shi mai girma kwamishina yake yi, wanda ya zama shi ne dalilin da ya sa suka yi wannan yunƙuri na karrama shi. Za a gabatar da award ne?
Zan yi gani.
Ok, to. A halin yanzu za mu ci ɗaya daga cikin wayanda suka shigo wannan ofis, kuma wayanda yana ɗaya daga cikin reporters na ita wannan magazine, Malam Bello Abdullahi, domin jawabi na gaba.
Mai girma kwamishina, mai girma directors, sauran abokan aiki da 'yan uwa, assalamu alaikum. Sunana Bello Shehu, da aka rubuta Abdullahi, kuskure na aka yi kaɗan, amma dai ba komai, Abdullahi na kowa ne. Yawwa. Ni ne reporter abin da shahi Zamfara, in dai Aspia Unity Magazine ne. Duk wani reporter nata yana bayana. Bisa zagayen da muka yi na namu yanki a Sokoto, Zamfara, shine a dalilin in tashi in faɗi kaɗan daga waɗannan dalilan Bayan shi ya faɗi nasu ɓangare da suke da shi. Mun yi aiki abin da ya shahi akan mallamai da sarakuna da kuma mallamai na asibiti da kuma su kansu jami'an tsaro, domin tsinciya maɗaurin ɗaya ne, musamman na zama abin da ake cewa security meeting na gudanar da zaman lafiya da kuma security issue da ke addaban. A jihar Sokoto mai mazaɓa 219 local government 23 da Zamfara local government 14 mai mazaɓa 147, duka mun shiga mun yi wannan aiki ta ƙarƙashin ƙasa, ɗaiɗaikun mutane kawai suka san mun yi shi. Ala Tukur Sani Jangebe shi a kwamishinan lamuran addini a jihar Zamfara. Wannan award sai dai in kiyasta, amma ni kaina ba su iyaka adadin award ɗin da aka bashi ba, saboda cancanta ta yi, ba don kuɗi ba, kuma ba don ya kowa iya baki ne ba, ko kuma abin da ya shahe a nema wa da wasu ke yi a dunkulenci, wanda mu mun sani amma ba za mu tona asiri ba. Ille cancanta ne, shi yasa an kun dibi sunan award ɗin muka ce deserve cancanta. A bisa ga haka, abin da shahi Talatan Mafara, wanda nan ne silan asalin wannan award ya fito, Sauna Garba Dumure Kagara, Sauna Garba Dumure Kagara, a Jangebe, Gwaram Ruwan Gizo, Take Tsawon Makera, waɗannan Galadima an kaya su a mazaɓa 11 ya samo asali mun yi zagaye a ciki. Kuma wannan award ɗin da ya samu asali a masarauta a lokacin da muke zantawa da sakataren wannan masarauta, abin da ya shahi wato gudunmuwa da kuma taimaka mutane da abin da ya shahi wato addini, saboda ba abin da ake samu abin da ya kamata a samu sai an haɗa da addini, saboda addini shine gishirin rayuwa, kuma shine waton ginshiƙin mu, kuma shine muke tunƙaho da shi. A sakatare na wannan masarauta ba da shaida akan irin gudunmuwar da yake basuwa, kuma Galadima a Talatin Mafara ya ba da shaida akan irin gudunmuwar da yake basuwa a tsatso ne kenan. A inda muka ɓangaro muka yo Bungudu, inda muka samu waton chairman ya ba da shaida a kai ne, wanda ake cewa chairman Alhaji Kabiru, shine chairman kuma foreign chairman na party a jihar Zamfara. A da muka ƙarabo kaɗan mun shiga Kurkure Kwaikwai, wadda ita ce wacce mazaɓa ce mai zaman kanta a cikin watan local government ɗin Bungudu, ya samu shaida inda wannan ba Allah ya ce a sake sunansa. A haka muke tattara bayanai da abubuwan da muke gani a midiya na gaskiya akan ɗabbaka kalmar Allah da yake yin tsayanta, wadda yake iya ba da wuyansa a yanka in ma za a yanka ɗin, amma dai sai an haɗe waton ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. A bisa ga haka muka ga ya kamata Aspire Unity Magazine ta shigo ta bada waton tata rawar gani ga wannan bawan Allah da ba shi ɗai waton ɗabbaka kalmar Allah tara ta wuya ne ba, amma ya tsaye in za a yanke shi kuma sai an ɗaga kalmar Allah. A bisa ga haka ne mai ziyartar bazata in zai iya tuna hito mai da nuna cewa wani aiki na zo domin in ga wasu abubuwa masu muhimmanci. Dama aikin na tare da DSS, kuma a haka kuma mallam ya goyi baya, kuma yasa ni zo ni wannan magana a bisa goyon bayansa, amma bai gane abin da na toyi ba. Alhamdulillahi, a na farko a ɓangaren Sokoto dalilan su ne. Malam na yin tsaye ga wa mutum addu'a kowaye in dai shi mutumin nan yana ba da gudunmuwa ga harka abin da shi addini na musulunci. Malam bai da zaki, yana ba mutum ko zai rasa tuwon shi, in dai kana taimako addini ba ruwa ne, malam bai da siyasa, zai maka addu'a kuma mai kaihi. Na ɗaya kenan. Na biyu, malam na bisa tsaye da ƙawahu ne dare ko rana, wanda muke gani a saman iska wajen faɗakarwa na ɓangaren waton abin da ya shahi nasiha ne, ɓangaren aure ne, ɓangaren mu matasa ne, ɓangaren abin aya da hadisi da Qur'ani muna gani kamar da kun san Malam Bello ya muna yi. Wannan shine ya nuna cewa lalle wannan mutum yana abu tsakanin da Allah ba tare da tsoron kowa ba ko kuma fargaba a rayuwarsa. Don haka a bisa ga wannan dalilan in cin kama hudun suna da yawa. An umarce ni da in tsakaita saboda ina magana dunkule ne kuma su ilimi ne kun sani. Wannan littafai abu na uku an yi su guda ko ana da niyya saboda an yi designing ɗinsu guda 50, amma an yi printing ɗinsu guda 5. Dalili shine wannan harka addini ce, harka ce wadda ba ta son katsalandan.
Harka ce wadda ake son a natsu a ga cewa in an hishe ta to babu kurakurai cikinta. Ina fata kun fahimce ni. In kun diba littafin waɗanda na bashi, akwai wanda za ku ga hoto Alƙur'ani ciki da kabbara a sama. A banan ma za ku ga abin da an rubuce gare ta. To ga ƙa'ida wannan a mu ga namu tsari, sai mun gabatar da waɗannan littafai a masarautar Abdullahi Gwandu, sai mun gabatar da waɗannan littafai a masarautar watan Santa Abubakar na uku, Allah shi ƙara mashi lafiya da kuma jagoranci da yake da shi. Sai mun gabatar da waɗannan littafai da bakin abin da ya shahi Jigawa har ya kawo Sokoto. Mu mun san masarautar da za mu ba su guda guda. Kowace masarauta ɗin da na Haɗeja Gumel, duka waɗannan in ka tafi Jigawa, Haɗeja Gumel, Ringim, waɗannan manyan masarautu ne a cikin Jigawa State. In ka ɗebe Dutse, sai mun ba su. Ina fatan kun fahimce ni. A nan cikin Kano kuma sai mun ba su. Muna da Alhaji Bello Wadil, shine agent ɗinmu, kuma an ba shi takarda a rubuce, amma in malam ya yarda da kansa ɗin mallam waɗanda ake da shi. No haka mun kawo waɗannan littattafan ne don a diba inda kure yake, mallam ya sa a gyara. Sannan dalilan da yasa za a ba mallam award, in yana za a rubuta su a rubuce a sa. Ina fatan kun fahimce ni. Sannan shi in yana tashi shawara da kuma ƙarin wani abu a sa, saboda wannan faɗakarwa ce, wannan ba siyasa ba ce, wannan ba neman suna ne na kuɗi ko ƙarfi da yaji ko na abu ba ne. Muna ne domin mu ga cewa mun bunƙasar da addini mu, saboda kalma ɗai in ka santa wadda baka sani ba a addinance, to sai in ce ban san mi za a danganta a gare ta ba abin sha'anin daudar duniya. Ina fatan kun fahimce ni. Shi yasa muka yi ƙoƙarin kawo wannan littafin adiba a gani, sannan muka yi provision ɗin bana ita ma adiba a gani da yake ita zai kwara guda ce da mata shi wa'annan littafin kuma za a raba su yadda ya kamata. Sannan abu na ƙarshe, certificate, wadda ita ma ta hace ita a shaida cewa magabatanmu masu waɗannan kamfanin sun yadda sun amince na cewa a buga mai certificate a kawo a sama ita kamin mu kawo mai ta ainihin glass kuma original wadda ta hawa ga insha Allah bayan ta da waɗannan littafai. A wannan daga nan zan tsaya, kuma ina wato wannan ministry godiya da tabban dama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ƙarin bayani kenan daga chief reporter na wannan mujalla, Malam Bello Shehu. Hajiya Lami, akwai wani ƙarin bayani?
Wa alaikum salam.
Lamarin addini da manyan baƙi kamar daraktoci, to ne muku sallama ta addinin Musulunci. Sunana Lami Garba, na fito daga Borno, ma'ana Maiduguri, inda aka ta yaƙe-yaƙen nan. Daga can nake. Ba don komai na zo ba daga can, na zo ne kawai saboda Malam Tukur Sani Jangebe, da irin yadda muka samu labaran abubuwan da yake yi da kuma yadda yake ƙoƙari. Kowa dai ya san Borno ko cibiyar addinin Musulunci ce ita ma. Don haka aka yi tattaki da ni, aka zo da ni saboda in shaida ma kaina, in kuma ga idanuna abinci game da Malam.